Assalamu alaikum. Afwan, ina ta yana ta yankewa ne wallahi. Yayin je mistakenly sai in danna escape, escape kuma ainihin a recording da nake amfani da ita kawai wallahi ashe fita ne. In yi wani abu in na sa escape, to escape ɗin nan sai ya je ya cire mun ainihin abin da nake wannan shine kuka ji dalilin da yasa kenan. So wannan na creating tab kenan na farko. Da na yi creating tab, so a tab ɗin da na yi creating, abin da nake so in sa misali yanzu sai in sa ainihin sai in sa ranar haihuwarka. Na sa ranar haihuwarka a ƙasa nan wajen, sai in zo sai in je da input. Idan na je da input ɗina, ga nan na sa input ɗina. Idan na sa input, maimakon type a nan wajen yanzu in ce ainihin text, to ba text ba ne wannan karan, amma wannan karan zan je da date. Idan na sa date, to date zai bani. Idan na yi saving, bayan na yi saving, idan na je ainihin browser ta, ga ta nan, idan na yi running za ku gani. Ga nan ya bani month da zan sa da date da za ka sa. Ga nan in calendar ne, ina clicking nan kun ga calendar ta sako ƙasa. So a lokacin yanzu yana ɓangaren rana ne, idan na sa 12 zai ɗauka min 12. Ga nan ya sa 12 ga watan kaza. So ga calendar nan, ita ga calendar. So kaga ga arrow ɗin nan, show next month, zai je next month, zai je next month. Idan ainihin wannan ne zai koma baya, watan baya. Ga nan ga kalandan ka ka riga ka ƙirƙira, daga nan mutum zai iya ɗaukan ainihin wannan. Kun ga kenan aikin date. Wato date yana da muhimmancin gaske a cikin wannan da kuke wannan. Za mu ci gaba da darasi ne ko kun shirya kawai zan ja ku ne mu tafi, saboda haka yau ranar tafiya ne. Abu na gaba wanda ke da muhimmanci, wani tag da za mu yi magana a kansa bayan date. Kun ga yadda ake na date da yanzu. Wanda ina so kowa ya min da date ɗin nan, ku yi min duk abin nan da na yi gabaki ɗaya, ina so kowa ya yi gabaki ɗaya a nuna min in gani, shine nake sani. Kamar na lura a cikin ajin ma mutum uku ne suke serious, su kawai suke yi, sauran gabaki ɗaya sai a hankali. Kawai kuna bin mu suke suna jin mu. Tag na biyar da za mu yi magana akai shine na email. Shi ma wannan yana zai accepting ainihin input da za a saka, duk wani abu da mutum zai sa gabaki ɗaya zai zartar, zai sa ainihin wannan. Yanzu zan je da ainihin input, idan na je da input ga nan shine input ɗina ya sauka. Bayan ya sauka ɗin, a saman input ɗina ɗin nan zan sa line break wancan saboda kar su haɗe mun gabaki ɗaya su cushe mun abu, sai in sa line break. In na sa line break ga nan ya zartar min da line break ɗina. Sannan sai in sa enter enter ƙasa. A saman nan da nake buƙata, a nan ne nake buƙatar ainihin label. To sai in zo da ainihin label, in na zo da L ga nan ya bani, ya fitar min da label ɗina. Idan na sa label ɗina na nan. So a ƙarƙashin label ɗin yanzu nan zan sa ainihin email. Zan sa email ɗin da nake so, sai in sa email. Idan na sa email sai in ainihin buɗe email ɗina zai fito a wajen. To ƙarƙashin text type ɗin da nake nan, type ɗina ba text ba ne this time around. Abin da nake buƙata tunda email nake, dole kawai zan gaya mai email. Shi ainihin HTML ya san email, ya san email nake tunani, kuma ya san email nake so in amfani da shi a wajen. To abin da zai zartar mun a wajen, zai zartar mun da ainihin email ne, email zai saka. To kiran email a wajen, idan na je na yi saving ina ainihin wannan, ina running gabaki ɗaya zai fito mun, kaga ya fito mun da email. To a nan wajen kawai abin da yake jira email zan saka masa. Idan na sa wani abu kuma bayan email za mu samu matsala. An fahimta? In na je ainihin wajen submitting a lokacin da zan shirya in ƙarasa, ka gani. Ya ce ga yana da na sa haka ya ce dole including at. So saboda haka a zauna a lafiya shine sai na ƙara mai wannan at ɗin. Kaga haka da na sa masa gabaki ɗaya yanzu kun gani, "Please include an at in the email address." So sai ya nuna min is missing, yanzu ba at, saboda a ƙarshen email duk sanda mutum zai je da email ana buƙatar at a jikin shi. So saboda haka wannan shine zaka iya ƙirƙirar tag na menene, zaka iya ƙirƙirar tag da ainihin email. To saboda haka akwai tags kala kala masu yawa wanda ban ma taɓa su ba a cikin ainihin wannan shine. Yanzu misali akwai na file, akwai tag na file, wannan na file ne. Idan ka buɗe gabaki ɗaya zai taimaka maka kai uploading file. Idan ka zo wajen type ɗin nan kuka ce file, in ka ce file, so duk sanda kai clicking ɗin shi zai je uploading file daga wani gu ne. Akwai tag da zaka sa ainihin na color. Ku rinƙa ji ina faɗa muku daidai daidai kenan. So akwai tag da mutum zai iya za ku gani wanda tag ɗin da mutum zai iya apart from waɗannan da muka yi gabaki ɗaya. Yanzu na farko wajen type akwai tag da za ka yi na ainihin file. Idan ka ce ainihin file ne, saboda haka ya san ainihin tag ne na file. Idan ka creating a cikin type ɗin naka, ya san na file ne, ya san na color ne, ya san na number ne, ya san na month ne kawai, sannan ya san na time ne kawai. To.
To saboda haka wajen type ɗin zaka iya cewa ainihin file, ya san ya je uploading file daga wani gu ne. Wajen tag zaka ce color, ya san ya je uploading ainihin shi pick na pick a color, zaka iya ainihin ciran wani color daga wani gu. Sannan in number ne, zaka iya cewa ainihin number ya accepting ainihin number da ka saka masa. Sannan akwai na month, zaka iya sa masa ainihin select month and year, zai zaɓi shekara da wannan month ɗin kawai. Sannan akwai na time, zai zaɓi ainihin time. So waɗannan suna wasu daga cikin ainihin input da ake amfani da su ne, wanda ainihin a zaman da za ku yi sai ku gwada na file ɗin, ku creating na file, sannan ku gwada na ainihin number, ku creating na number, ku gwada na month kawai, ku creating na month, ku gwada na time kuma ku creating time, kamar yadda ainihin na yi bayani. So wannan shine ƙarshen abin da ya zo a ƙarƙashin menene, a ƙarƙashin input. So abu na gaba wanda ke da muhimmanci da za mu taɓa a kai shine abin da ya shafi ainihin button. Wato duk waɗannan abubuwan da kai tunda a form kake, idan ka tsara su gaba ɗaya, kana buƙatar yanzu button da za ka yi clicking ya submitting. To shi ma input ne mai zaman kansa wanda ake kiran shi input na menene, na button. So saboda haka idan za mu create input na button, shi ma abin da za mu yi shine bari mu karya nan wajen, mu je da ainihin line break saboda ainihin ya raba mana. Idan na danna enter na shiga ƙasa, idan na ce ainihin input, zai bani wannan input ɗina, ya fito min da input ɗina. To amma ainihin a wajen type ɗin sai in ce mishi submit. Kaga ina cewa submit, ga ya san menene submit, ya san button zai create. Idan ainihin yaushe ne a value ɗin nan, yanzu zan ɗan yi aiki guda ɗaya a nan wajen na value na submit. A nan wajen sai in sa menene, sai in sa click. Wato ina so in sa ainihin click saboda ainihin a value ɗin ya zama da cewa na sa click, ga click ɗina na saka a cikin ainihin wannan. Sai dai zan samu matsala yanzu saboda na yi double clicking ainihin wannan ɗina. Bari ya dawo, ya ɗauke min mouse ɗina da zan aiki da shi. Yawwa, to ya dawo, alhamdulillah. To saboda haka Control S, na yi saving. Idan na dawo nan wajen gaba ki na refreshing, za ku ga gani ya yi creating, ga button ɗin, ya creating min button a nan. Amma saboda.